Madalla, a gaida Jamal da kuma Hanifa. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na tattauna da fashin baki, wato shiri na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato zargin da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi na cewa an shirya zanga-zanga ne ta 'yan SARS domin a ga an kawo ƙarshen gwamnatin tarayya, da kuma irin abubuwa da dama da ya biyo bayan wannan zanga-zanga, har ma da irin shawarwari da ƙungiyar gwamnonin ta riga ta bayar, musamman wajen sanya ido yin wajen amfani da hanyoyin sadarwa na zamani, wanda suka ce na ɗaya daga cikin abubuwan da yake tayar da zaune tsaye a ƙasar nan, da kuma irin abubuwan da 'yan Najeriya ke ganin wannan matakin zai iya haddasawa. To domin a mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan maudu'in yau ne ya samu gayyaci Barista Umar Faruk Yakubu, wanda lauya ne kuma masani mai harshe akan al'amura ne da kullum. To barista, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Masha Allah, barka mu juna.
To barista, za mu iya cewa batun abin da ya shafi halin da ƙasar da ke ciki kusan shine abin da aka fi mai da hankali a yanzu. Sakamakon ganin abubuwa da yawa da suka faru a ɗan tsakanin nan, wanda kuma ya shafi tun bayan da aka yi wannan zanga-zanga ta ƙoƙarin kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda mai yaƙi da fashi da kuma manyan laifuka, wato 'yan SARS nan, wanda matasa suka fito lokacin da suka fara zanga-zangar lumana, sai kuma abubuwan suka zo suka canza kama. Gwamnonin arewa har ma da sarakunan yankin da kuma wasu masu faɗa aji sun zauna a Kaduna sun yi taro. Kuma cikin abubuwan da suka tattauna a kai, sun yi nuna muhimmancin a wato a sa ido akan yadda kafafen sadarwa na zamani suke amfani da hanyoyinsu, wanda suka ce sau tari su suke tayar da zaune tsaye, da kuma abin da ya shafi ita kanta zanga-zangar, su nuna damuwarsu da yadda zanga-zangar ta canza kala, kuma irin abubuwan da haddasa a ƙasa, har ma suka zargin cewa ita kanta wannan zanga-zanga an so a yi amfani da ta ne domin a ga cewa an kifar da ita kanta gwamnati. Ya kallaci wannan zargi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda al'amura suka gabata, kuma kamar yadda ka ce akwai zarge-zarge na cewa ana tunani za a kifar da wannan gwamnatin ne, da kuma magana kuma za a yi regulating social media, wato kan kafar sadarwa, za a kamar fitar da matakan tsaro ko kuma dokoki wanda cewa za su tafiyar da ita. To duka in ka diba duka kowane dama al'amari na rayuwa, kowane za ka ga cewa akwai dan ɓalgacin gaskiya cikin lamarin. To amma on the whole, gabaki ɗaya in ka diba shine cewa gwamnoninmu da kuma kila a ce fadar shugaban ƙasa, in har wannan su ne ita ce matsayarsu, gaskiya ba su ma fahimci matsalolin 'yan Najeriya ba, kuma musamman matasa na wannan zamanin. A mafi akasari waɗanda suka fito zanga-zangan nan, mafi akasari 'yan kudu ne, haka ne. Kuma ya haga cewa waɗanda suka kitsa zanga-zangan nan, mafi akasari ya haga cewa lallai suna amfani da harkar sadarwa, kuma cewa sun taka rawar gani wurin fito da mutane cewa a zo a yi zanga-zanga. Kuma har ila yau ɗin akwai mutane da ake tunanin cewa lallai sun so su yi amfani da wannan kafar ko wannan damar nan da cewa a kifar da gwamnatin nan. Kuma har ila an kadiba cewa ba Najeriya ba, kamar ga misali mun gani a Masar, mun gani a Syria, mun gani a Iraq, mun gani a Iran, duk hanyoyi da cewa ake bi na cewa a kifar da gwamnati. Haka ne, amma in har muka tsaya tunanin mai tsaya a kacokan cewa wai an yi zanga-zanga ne saboda kawai a ce a kifar da wannan gwamnatin, gaskiya ba su fahimci matsalar al'ummar da suke shugabanta ba.
To bisa na tunanin, kana ganin me ya kamata a ce su tunda suke wannan taro wanda yake da matuƙar muhimmanci, manya sun haɗu, a ce sun fi mai da hankali?
Na'am, ai shi ne cewa shi san ci ba su fahimci matsalolin al'ummar da suke jagoranta ba, ta yadda cewa muna da matsaloli bila adadin wanda cewa su suka asasa wannan zanga-zangar. Akwai maganar rashin aiki yi, akwai maganar talauci, akwai yunwa, akwai rashin walwala, wanda cewa har ga Allah in ka diba maganar 'yan sanda ɗin suna tsawwala, suna matsa ma al'ummar da ya kamata su kare. Wannan duk matsaloli ne cewa gabaki ɗaya ce kamata a ce a diba. Amma kamar ga misali mu nan kana maganar kudu ne, in ka zo arewa ga misali, mu za ga cewa muna fama da matsaloli na rashin tsaro, wanda cewa har yau ɗan Najeriya ya kamata a ce an baka 'yancin kana na cewa kariya ga rayuwarka, ga dukiyarka, ga jinsinka, ga al'ummarka, ga kuma nasabarka. Wannan duk abubuwa ne cewa gwamnati ya kamata a ce ta kare, amma bata kare mana ba. Kuma Allah ne ya kare cewa maganar zanga-zanga ta 'yan SARS bata zo arewa ba. At least arewa ma ta yi irin nata, ita ma zanga-zanga ta yi, an yi secure enough. Gabaki ɗaya gwamnati ma suka nuna cewa ba su ma san wannan maganar secure da aka yi ba, duk da cewa sun ɗan tsokaci na cewa sun gode ma matasan arewa da cewa ga misali ba su yi irin zanga-zangar da aka yi a kudu ba. Amma har ga Allah shine cewa ai akwai al'amura da ababe da cewa matasan arewa cewa Suna da yaƙini ko kuma cewa suna kwatanta cewa za su zanga-zanga irin wannan wadda cewa al'amarin suka ci gaba, musamman al'amari na rashin tsaro, musamman al'amari na yunwa, musamman al'amari na cewa ga misali irin ko in kula da halin da al'umma matasa musamman suke ciki. Gabaki ɗayan ka diba yau shine cewa al'amarin rayuwa komai ya taɓarɓare. In ka diba magana kamar ga misali maganar tsaro, babu tsaro. Maganar kare wa mutum cewa na ka je ka nemo abincin da zaka ci ya ƙara taɓarɓarewa. Maganar cewa ma ababe na more rayuwa an ƙara tsanantawa. In ka duba na magana cewa an yi COVID-19, wanda cewa man san duka duniya an shiga lockdown, an rufe mutane cikin gida, wasu ba su je sun nemo abinci ba, tunda cewa mafi akasari al'ummar Najeriya, kuma ko in ce northern Nigeria, mu arewa, za ka ga cewa mutum sai ya ji ya nemo sana ya ci. To gabaki ɗaya an rufe mutane a gida, wasu da wannan yin wannan abubuwan da suke sana'o'i da su suka riƙa ci sun cinye jalinsu gabaki ɗaya, ba su da jari. A baya an fito abin da za a sakanta ma 'yan Najeriya, sai aka fara ƙara kuɗin mai. Ko da yake wasu suna maganin cewa akwai justification, wata kan za a iya cewa lallai akwai dalilin da za su iya ba da ma maganar ƙarin mai, amma lokacin da aka ƙarin man nan ba a diba halin da talakan Najeriya ke ciki ba. Sannan ko aka ba ƙarin kuɗin wutar lantarki, shi ma wannan gabaki ɗaya wannan abin za ka ga cewa zai koma ga talaka ne, saboda cewa shi talakan abin da bayi da misali ko da a ce bai biyan kuɗin lantarki, wasu haka kila ba su da mita da sauransu, amma kullum na rayuwa sai ya ƙaru. Kuma abin da ya faru kenan yanzu haka akwai inflation, watan ƙarin masarufin kayan yau da kullum. Za ka ga cewa komai an ƙara mai kuɗi, kuma duk abin nan talaka akan talaka zai koma. An ce za a fitar da hanyoyin cewa za a kawo kila za a ɗan rage ma talaka raɗaɗi, har yanzu ba a gani ba. Shekara nawa kenan gwamnatin da za ta shuɗe yanzu? Ta kusan shekara 2 yanzu, tana neman shekara 2 da an shiga shekara mai kamawa yanzu, wadda cewa mun san shigarta za a fara maganar siyasa ne. Duk wani abu da kake tunanin cewa za a yi, wallahi tallahi zai wahala a yi.
To kana nufin kenan idan muka duba wayannan kusan hujjoji da ka riga ka bayar, tamkar kamar ita gwamnati ta ɗaukano wannan matsalar ta faru kenan?
A wannan haka yake, wannan haka yake. Mu kawai inda muka ƙara gode ma Allah shine cewa lallai zanga-zangan nan bata shiga arewa ba, aka yi abin da abubuwan da aka yi na kamar abin da aka yi a kudu. Alhamdulillah ga wannan. Amma fa in aka ci gaba da halin da ake ciki na tsawwala ma talaka, na rashin diba mashi magana al'amarin tsaro, kare mashi dukiyar shi, kare masa dukiyoyinsu, kare masa mutuncinsu, wallahi tallahi lokaci ne sai an yi abin da aka yi, abin da ya fi abin da aka yi a kudu. So ƙara a ce kamar ga misali gwamnati su gaya ma kansu gaskiya cewa al'umma suna cikin talauci, suna cikin matsanancin hali, a rage ma mutane da ɗan talauci, sannan a nema matasa aiki yi. Duk ba sai ka sa wasu dokokin da za su tafiyar da magana hanyar sadarwa ba sannan za ka magance matsalolin. Wallahi ba sai ka yi haka ba. Duk da ka kare wa mutum, musamman cewa kasan za ka tashi da safe, za ka je ka nemi abinci, za ka je ka nemi abin da za ka kare mutuncin kanka da al'ummarka da zuri'arka, to me yasa ka je ka yi wata zanga-zanga? To ai in ma suka ce suna tunanin cewa wai ga misali wai regulating social media, kafofin sadarwa yadda za a yi na zamani, wai shi ne zai kawo matsalar ko kuma shi ne zai magance matsalar da ake ta tsaro ko kuma ta zanga-zanga ko kuma ta yadda zanga-zangar lumana ta kifar da gwamnati, in dai har wannan ne tunaninsu, gaskiya ba su fahimci matsalolin al'ummar mu ba, kuma ba su ma lura da inda aka fito ba da inda za a ba.
Na zamani.
Kuma lallai maganar da ake na magana cewa tsaro, al'amarin rashin tsaro, to yanzu aka fara.
To misali kamar mun ga hasu kansu wasu ƙungiyoyi da suka fito daga kudancin ƙasar nan, wani da kuma ƙungiyoyi ne na Inyamurai da kuma Yarabawa da kuma 'yan yankin wato Middle Belt kenan za a ce, duk sun fito kusan sun yi fatali da wannan zargi da ita ƙungiyar gwamnonin da kuma sarakunan suka riga suka yi a wannan taron da suka yi na cewa musamman ma yunkurin da suka ce an yi shirya wannan zanga-zanga ne don a ga kifar da wannan gwamnatin. Sun fito sun yi fatali da wannan kuma sun nuna rashin jin daɗin su da wannan magana. To me wannan yake nunawa kenan game da haɗin kan ƙasar nan?
Eh, to gaskiya maganar haɗin kan ƙasar nan watakan al'amari ne mai ɗaurin kai. Kuma an ka diba duk wasu ababe ga misali da aka kare a baya, gaskiya gwamnatin nan, gwamnatin tarayya, ba ta ɗora ɗan baba na cewa ta gina ga al'amari na haɗa kan ƙasar nan. Kaga gabaki ɗaya gwamnatin tarayya wata kan kamar ta da mutane dabbobi.
Dabbobi kamar
To ko da dabbobi ne, ga misali, ya kamata a ce ka ne masu magana. Ko dabba ka, ga misali, ai akwai yadda za ka yi masa magana, kamar ga misali, ko kuma kila a ce garki, kai masa magana, kai masa har kuma za su ji ka. To gabaki ɗaya gwamnatin ta zama cewa babu communication, ba ta magana da mu, ba ta gaya ma 'yan ƙasa abubuwan da ake ciki, ta gaya mana ko da ba za mu yadda ba. Akwai tsiraru ko kuma akwai mutane wanda cewa suna goya mata baya, suna mara mata baya, za su yi ƙoƙarin faɗakar da al'umma da abin da ake ciki. Gabaki ɗaya sai zama cewa ba su haka. Kuma sai zama cewa kaga su tunanin 'yan kudu da 'yan arewa watakan abu ne daban da ya sha bambam. Tunanin ba ɗaya ba ne ba gaskiya, kuma da muke tafi da rayuwa ba ɗaya ba ne ba. Amma watakil inda a ce kamar ga misali gwamnatin tarayya ta zama cewa tana magana da 'yan ƙasa yadda ya kamata, na cewa suna gaya mana al'amarin da ake ciki, ga dalilin da yasa za a yi kaza ko kuma ga dalilin da yasa ba za a yi kaza ba, da kila zai ɗan rage raɗaɗi. Kasancewa shugabanka wanda cewa ka zaɓa ko da baka zaɓe ba, kake tunanin cewa lallai yana gaya maka halin da ake ciki, kuma kai kanka za ka iya kare shi, za ka ba shi uzuri. Amma ga baki ɗaya yanzu duk uzurin da aka ba wannan gwamnatin ga baki ɗaya yanzu ya shuɗe, kuma mutane suna tunanin cewa lallai an rena masu wayo ne, an rena masu hankali ne, ba a ɗauke su mutane ba, a ɗauke su al'umma da ya kamata a riƙa gaya ma abin da ya kamata, abin da ke kaiwa ke kawowa ba a matsayinsu na 'yan ƙasa. Kuma hanyoyi da muke tunanin cewa kamar ga misali zai iya haɗa kan ƙasar nan shine cewa watakan a baya mun fito an yi maganar siyasa, an da siyasa kan magana al'amari na addini, magana ƙabilanci. Kuma har ila wannan gwamnatin da ke kai ta yi amfani da wannan damar. Amma misali ɗan siyasa dama shi haka yake, magana gaskiya zai iya amfani da komi don da ya ga cewa ya cimma gacin abin da yake nema na shugabanci.
dan da ya kai ga
To amma kuma ai kamata in aka cimma gacin kuma sai kuma a zo kuma a ɗinki.
A canza taku wato.
A canza taku. Kamar ga misali, akwai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai lahiya, yana Ingila. Lokacin nan ina tunani da ya tashi ma 'yan Najeriya magana, ko da a ce kamar ga misali 'yan kudu ga misali bai zama dole ba su irin su girmama ko kuma su ɗauki maganar da ya da kima, amma ɗin sai ya magana da yaren da harshen da kowa zai ji, kamar ga misali kace Turanci. To ta haka akwai 'yan kudu har yanzu da cewa suna son shi, kuma akwai 'yan kudu har yanzu da ke mai uzuri. To aiko kamata a ce ya riƙa ga misali fitowa ne masa magana. To lokacin da sai ya amfani da harshen Hausa. Wannan abin ya assasa maganar gaskiya, ya assasa wurin raba kana umma. Kuma akwai waɗanda cewa daga lokacin nan ni na sani ina muna da abokai 'yan kudu.
To Kila ko baka tunanin saboda yayi magana ne a harshen, wato sashin da yake hanyoyin sadarwa na zamanin da ke cewa na Hausa ne, su ba wai suna amfani da Turanci ba ne. Kila ba mamaki da kamar misali CNN suka ji ba maganar Hausa, idan kuwa aka ce irin kamar BBC ne ko kuma Amurka, yawanci Hausa nan za a yi.
Na'am, ai ko da a hakan kamar ga misali, ai shi shugaban ƙasa ne, ai zai iya gayyatar hanyoyin sadarwa wanda cewa ake magana da Turancin, wanda cewa zai ma 'yan ƙasa magana na cewa ga abin da ake ciki da kowane yare. Ga misali an san dai Turancin nan da shi ne ake magana. To har ila ma je kama kamar magana wancan abin gaɗin da ake magana. Ka ga mu a arewa kamar ga misali muna tunanin, muna zargin cewa gwamnatin nan ga misali bata diba al'amuran da matsalolin da arewa ke ciki ba. Magana hanyoyi, yanzu haka ɗauki hanyar Abuja zuwa Kano, hanyar nan tana an ba da kwangilanta, tana tafiya hawainiya. Kuma sana ko in kula shugaban kasa kamar ga misali ko kuma karɓan shi kuma anda cewa haƙƙin ya rataya a wuyan su, ya kamata su fito su yi mana bayani abin da ake ciki. Amma sun je suna hanyoyi a kudu, ko ƴan kuɗin nan kamar ga misali a bisa ga al'amura da muka gani kwanan nan na zanga-zanga da kuma muƙiya da ta fito fili, wasu su ba su san shi ba, su so shi ba, da yawan su ba su so shi ba, ko ba su san shi din, kuma suna ci gaba da rubuta wannan wutan na ƙiyayya a tsakanin shi. Amma kamata ya a ce duk da haka nan sai ka ɗauki hanyoyi wanda cewa za ka yi a filin, wato kan za ka yi ma 'yan ƙasa gabaki ɗaya magana cewa su fahimci abin da aka dosa, inda aka dosa da inda za a. Amma mu ga misali yanzu ba za ka ɗauki mutumin Faskari, Kadisau, mutumin Dutsen ma ba, kai mai magana, ko kuma kila wani ɓangare na Kurfi, kai masa magana na cewa gwamnatin Najeriya ga misali tana iyaka abin da za ta yi ta kare su daga ta'addanci Da maganar kare rayukansu da dukiyoyinsu. Ba su taɓa yadda ba, ba su taɓa tunanin cewa ba da gaske kake yi. Saboda ni, saboda ka baki gwamnati tarayya ga misali, sai an yi magana, sai kila an yi maganar zanga-zanga sana za ta fito ta yi mutane magana. Wannan ba gwamnati ba ce, ba haka ake tafiyar da al'umma ba. Ko da ba gwamnati ba, ga misali ko gidanka ne, ko da a ce gidanka kake mulki yau, za ka fita gida, za ka gaya ma gidanka cewa ga abin da ake ciki, za su yi ma uzuri, za su kuma jibanci al'amuranka kuma tausaya maka. Ma kamar ga misali baya da muka 2015, 2015 aka yi zaɓe, muna tunanin cewa lallai mun zaɓi gwamnati ne saboda cewa ta kare mana rayukanmu da dukiyar, musamman arewa maso gabas. To yau sai zama cewa yau al'amari na rashin tsaro ya taɓarɓare, ya lallace, har an kai ga cewa arewa maso yamma yau duk mafi akasari jihohinmu cikin matsalar rashin tsaro suke ciki.
To barista, mun ji irin matsaloli da dama waɗanda kusance duka bayyana su, kuma da wannan abu a bayyane ne da wasu 'yan Najeriya sun san da su. Duk da cewa idan gwamnati ta nemi ta gyara din, ko yaya dai ba za a rasa sauƙin da za a iya kawo ba. To a naka tunanin, kana ganin wace irin shawara za ka bayar wanda ke ganin idan gwamnatin za ta mai da hankali da hakan za a samu sauƙi?
Ina ganin ta farko dai maganar shine cewa na farko lallai a jibanci al'amari na 'yan ƙasa, na cewa farko a diba maganar rashin tsaro, kuma shugaban ƙasa ko gwamnoni su riƙa yi mana magana na halin da ake ciki. Kamar ga misali wannan magana da muka yi na 'yan SARS, akwai information, ga misali bayanai na sirri da suke da su, mu da su, amma shiya mun ji labarin wurin bakin mutane ɗaiɗaiku haka. To haka wannan duka misali ga ba a fito an ma 'yan ƙasa magana ba ko bayani ba. Kuma gwamnati ta zama mai bin kama a ce sau da ƙafa, tana kwatanta gaskiya. Magana 'yan SARS ɗin nan ba yanzu ba aka fara magana wa 'yan SARS ba, an taɓa yi baya sau biyu aka ce an rushe su, kuma daga baya kuma aka zo aka ci gaba da yi. Kuma wannan ɓangaren can kudu kenan, amma kamar ga misali munan arewa, kamar fito kai mana magana cewa ana dukkan mai yiwuwa, kuma lallai mu gani cewa ana dukkan mai yiwuwa na cewa za a kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wallahi tallahi ba sai kai magana cewa ba wai wasu su fito su kare ka, ko kuma ga misali wai aje ana rikici da masu 'yan SARS, masu zanga-zanga can zai ta zanga-zanga su. Akwai al'umma da cewa har abada, har abadan abada, in dai kana kyautata musu ba su taɓa yadda ba a ci mutuncinka. Kuma wannan abin da aka rasa kenan yanzu, ba shugaban ƙasa ba, duka gwamnoni yanzu abin da suke ciki kenan. Kamar ga misali har a ce akwai wani shugaba gwamna wanda za a yi maka magana a ce maka 'yan kasuwa fa lallai sun kusan yin bara saboda halin da suke ciki na cewa an rufe gari, ka ce wasu je su bara mana, ai ƙara su bara. Wannan lallai baka ji lallai ba haka baka yi tunani ba. Lallai magana ga ta nan dai haka nan dai kan ba a tattauna ta ba, kuma ko da an tattauna ta kwata abin da ke ran shi kenan shine ya faɗa. Kuma haga wannan lallai zai ƙara ta'azzara al'umma na cewa su san cewa mutanen nan ba suna wurin ba ne ba domin su. Kuma ka diba haga abin da biyu ba na magana 'yan SARS ɗin nan na cewa aka riƙa bin store store na gwamnati ana fasawa, ana sata. Wannan ya isa ya gaya maka cewa lallai akwai matsala, akwai yawa. Duk da cewa kuma lallai kuma wajen akwai yawa bai zama hujja ba na mutane cewa su riƙa bin dukiyoyin al'umma suna rusawa ko kuma suna sata. Lallai wannan ai gabaki ɗaya ga misali ya zama cewa duka al'umman ma da shugabannin da mu talakawa mabiya ɗin duk akwai matsala kenan. Kuma duk ya gama cewa lallai sai mun gyara.
To Allah ya taimaka.
To amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan saboda hadirin na lokaci a cikin shirin na tattauna da fashin baki. A madadin shi bakon namu ne wanda muka tattauna da shi a ɓangaren na tattauna da fashin baki, wato Barista Umar Faruk Yakub, wanda ya kasance tare da mu. To barista, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To masha Allah, ina godiya.
To yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Dan haka a nan ne Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.